Abdullah, assalamu alaikum. Za ka ji. Dama kai ne kake sallama?
Ni ne.
Allah sai. To ya baka shiga ba?
Eh, yana da kyau in yi sallama kafin na
Allah sai. To bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah. Bari in shiga in gaya wa inna ka zo ko? Masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kana da ashe baka fita ba.
Eh, mama wallahi ban fita ba dama. Wannan suka da sun saki a gaba kuma sai
Ashe kana jin mu.
A na ji ba. Wannan wanda na ɗauke shi aiki ne a matsayin manaja a kamfani.
To.
To shine ce ya zo ku gaisa, na ce to bari zan gaya miki.
To Allah sarki. To shikenan kaga ce masa gani nan fitowa.
To shikenan.
Yawwa, na gode.
Tashi ku je ku yi aiki.
Ashe har ya zo mutum.
Kin ga? Wallahi gwanda mu tashi mu je mu aikin da yake gawo. Idan muka biya inna, wallahi ba za mu yi aikin nan ba.
To ai innan ce akwai abin ban dariya. Ni fa wallahi sai an karasa mana labarin nan.
To karasa mana
Mu ji yanda suka kare.
Ah, kuma za ku yi aiki, kuma yanzu kuna ji bako ne ya zo yana nema.
Kuma gaskiya.
In je in gaisa da shi ko? Ku bari hankali a kwance idan aka gama aikace aikacen nan sai a zauna ƙarasa labari.
Kaga inda muke dan maneji.
Ai ya wuce maneji a nan.
Allah ya ba mu dace.
Sanda zuwa.
Sannan.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Me ya haɗa ka da wannan? Me ya kawo wannan gidan nan? Maza maza Kabiru gaggauta korarsa. Ya fita ba gidan nan maza.
Wannan shine sabon manajan da na ɗauka kuma ya zo ne ya gaishe ki ai.
Na ce ya gaggauta fita daga gidan nan. Na ba ka umarni ba zai fita.
To amma mama dama kin san shi ne, kin taba ganin sa?
Na ce maka wannan ya fita daga gidan nan gaba ɗaya.
Mama dan Allah ki fito da ni fili ki gaya min wane ne shi kuma laifin me ya miki?
Wannan ai annoba ne. Wannan zama da kai da shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya fita ya ba mana gida. Ya fita!
Mama, ki haƙuri. Na miki alƙawarin zan share miki hawayenki, amma dan Allah ki gaya min wane ne shi kuma me ya miki?
Wannan baƙin ciki na da na daɗe bana tare da shi. Yau ganin wannan a cikin idan nan nawa ya dawo min da baƙin cikin da na manta da shi da daɗewa. Ya fita annoba.
Abdalla ɗan makaranta, Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Sannu.
Yawa Talatu. Talatu. Lokacin da zan bar ku yayi. Wato Talatu, inda kin ji abin da nake ji a jikina da abubuwan da nake gani yanzu, na tabbatar da ciwon nan ba na tashi ba ne.
Haba mala, me yasa kake irin wannan zance ne? Ciwo fa bai san inda rai yake ba. Allah yadda za ka samu lafiya, za ka tashi.
Wato ba mutuwan ne nake zulumi ba Talatu. Halin da zan bar ku kawai shi nake zulumi. Yanzu kin ga yaron nan Abdullahi shi ne kawai Allah ya mallaka mana kuma ya ba mu shi a lokacin da muka manyanta. Halin da zan bar ku da wannan yaron shi ne abin tunanina. Allah mun gode maka. Na so a ce Allah ya mallaka mana Abdullahi a lokacin da muke da ƙuruciyarmu, ya taso a gabana, ya samu ilimin addini da ta rayuwa a gabanmu.
Wanda da shi kanshi da mu da sauran al'umma za su yi alfahari da shi Talatu. Ya amfani kanshi, ya amfani addinin shi da sauran al'umma. Amma gashi lokaci Talatu ya yi na in tafi in bar ku.
Malam, da Allah ka daina faɗa haka sai kana kashe mana gwiwa wallahi. In Allah ya yarda za ka rayu da yaronka. Kuma Allah yana tare da mu malam. Allah ya tashi kafaɗarka.
Na gode Talatu. Na gode. Abdullahi, Allah shi maka albarka kaji. Allah ya raya ka cikin addininka.
Amin.
Allah saka zama mai amfani.
Amin. Abdallah. Ya ka dawo kuma ba tashi daga makaranta ba yanzu ka tafi ka dawo.
Ba ba mu kuɗin makaranta ba ne, an koro mu ne.
Shi ne suka koro ku? Amma dai malaman nan me yasa suke yin haka? Ba kwanan nan aka koma a makarantar ba ne? Ba sai su haƙura su bari tukunna a ga yadda abu zai yi ba tukunna sannan kuma su ce za su kore ka? Au Allah kai mana arziki ya Ubangiji, Allah ka hore mana yadda za mu yi. Bari in zo in dubo ɗan wani abin da za mu je sai mu je in kai ka ko?
Abdalla ɗan makaranta, Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu malam.
Yawa sannu zuwa.
Yawwa.
Zauna.
To. Sannu ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya? Madalla. Yawwa. In Abdallah ne aka koro shi. Shine wai bai biya kuɗin makaranta ba.
Kun zo da kuɗin da za ku biya ne yanzu?
Eh to an dai samu abin da aka samu. Eh ba a zo da shi duka ba dai amma an samu abin da aka samu.
To kawo mu gani.
Yawwa to.
Baba na ga kamar nan naira 600 ne da 60. To kin ga kuɗin makarantar kuma naira 3,000 ne. Kuma wancan tam ɗin ma ana bin ku da wanda ya wuce ba ku biya ba.
Gaskiya ne. Haƙuri dai za a yi mana. Saboda in Allah ya yarda zan tattaro a kawo. Wallahi yaron maraya ne. Wahala nake tai sai na yi ta abubuwa an tattaro sannan a samu ɗan abin da za a kai makarantar su kenan ma kuɗin wallahi ka gani. Su kenan na tattaro na kawo. A yi haƙuri a taimaka min.
To gaskiya dai hukumar makaranta ta ba mu sanarwar cewa duk wanda bai biya ba a kore shi. To amma dai ke kaɗai zan yi wa wannan alfarma.
To alhamdulillah na gode. Na gode Allah shi albarka.
Amma da zarar an samu kuɗin nan da Allah da zarar an samu wannan kuɗi sai a kawo mana.
A an Allah da za a kawo. Eh za a kawo.
Kai Abdallah sai ka tafi aji ko?
Je ka aji ko? Yawwa.
Da Allah baba a taimaka a kawo.
Insha Allah ai na gode Allah ya maka albarka. Kai na ji daɗi wallahi. To ko 60 ɗin zaka bani sai a ji daɗin lissafi, kawo 60 ɗin.
To shi ke tunda shigarwa za a yi.
Eh yawwa. Kawo 60 ɗin. To na gode.
Na gode.
Madalla.
Na gode.
Yawwa.
Ɗanlami! Ɗanlami direba!
Na'am.
Zo nan. Gaya mishi ya dawo min da motata. Na fasa gyara.
Ai wannan wulakanci ne. Idan ba zai gyara mun ba, ya dawo min da mota na kuma ya baka kuɗin da na bashi. Maza maza yanzun nan.
To Hajiya.
Hajiya, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina wuni Hajiya? Ina gajiya? Hajiya da Allah zuwa ne ko zan samu ɗan shara da ɗan wanke-wanke?
Ai ni duk ina da masu min aiki. Ina da mai min wanke-wanke, ina da mai min shara. Sai dai in wanki in zaki. In zaki.
Eh to, zan yi dai wankin ma zan yi wallahi. Zan yi.
Amma kowane set ɗaya ₦10 nake biya.
To,
In ya miki ki yi. Akwai sabulai a ciki ki duba. Bari in je in kawo sauran.
to ba damuwa za a yi ai. Sai a yi.
Abdalla ɗan makaranta, Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba.
Mama, mama na dawo. Mama na dawo.
Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Alaikum. Abdallah, ka dawo ashe. Bari in ɗauko tabarma, ko? Ka zo kai ta nema na baka same ba ko? Ina can wajen nemo abinci. To ɗan gyara haka. Yawwa. Ina can wajen nemo abinci. Yunwa ake ji ko? Na ga da saurin ka tun ba ajiye kwanan ba. To.
Mama na dawo na ta neman ki.
Ina can ina fafutukan nemo aiki wanda za mu samu mu rufa kanmu asiri.
Wani aiki?
Aikin da za mu yi mana wanda za mu samu abin da za mu ci.
Mama, ni zan dinga yin aikin.
Haba Abdallah, kai dai ka bari kawai, ka ci gaba da karatunka, ka ji ko? Ka yi karatu sosai, idan ka yi karatu, ka gani za ka samu yadda kake so. Babu wani abu kakka damu da wannan wahalar da nake sha. So nake in ga ka samu iliminka mai kyau, ka ji? Idan ka ilimi, ka samu iliminka mai kyau, da shi za ka samu ka rufa, ka samu abin da za mu samu rufin asiri, ka kyautata mana, mu ji daɗi. Ka ji ko? Kai gida mai kyau, kai motoci, ka tsana a ciki nima. Idan kai iliminka, ka ji ko? Yawwa, maza ci abincinka tukunna. Maza ka ci abinci. Ka ci abinci, ka je ka cire kayanka. Sannan sai ka wanke fuskarka sai ka tafi ka je islamiyya ka ko? Yawwa. Ai gara ka ci maza. Samu. Kai, Abdallah, kawo uniform ɗin naka mana. To, kawo to. Yawwa. To, to maza, ka tafi islamiyya kar ka tsaya wasa, ka ji ko?
To mama.
Kar ka wasa a hanya. Ka gaida malam. Idan kun tashi ma kar ka tsaya wasa, ka ji ko? Ka dawo gida. Ka kowa ya kira ka ka jefa.
Eh.
Yawwa, to maza tafi makaranta, maza ka gaida malam. A da lafiya. Yawwa. Inna lillahi. Kai? Reza ce a cikin ajihun makarantar kuma. Kai jama'a. Yaran nan komai a saka a ajihu, komai a saka shi a cikin ajihu. Allah ma taimake ni na ma ba shi ya yanke hannun ba. Abin ya tsaya a kaina.
Ai harkar sai da kosan.
Ya kamata
Eh, gaskiya ne.
Ai ba za ka je shan kunun nan ba ne.
Kai, wannan kunu. Ai kosan ya fi ba da haske.
Sai da kunu.
Gaskiya. Ai ni kosan nan ko ba ya dumame ba ma noman ne.
Ya, ka shigo.
To shi kenan, yana shigo.
A'a, Abdallah, ka dawo?
Na dawo, inna.
To, Allah sa an dace.
Wallahi inna, na je wurin nan na bi layi.
Eh.
Saura mutum ɗaya a zo kaina. Kawai mutanen nan suka ce wai sun tashi.
Saura mutum ɗaya a suka tashi?
Wallahi wai sai dai mu dawo gobe.
To. Allah ya kai mu goben sai ka koma ai.
Gaskiya inna, mutanen nan suna da matsala wallahi. Suna ba mu wahala.
Haka abin yake.
Ni har na riga na yanke shawarar ma wallahi ba zan sake koma wurin.
A'a. Za ka koma. Ai neman aikin haka ike. Ba a samun aiki da daɗin rai. Sai an sha wuya ake samu. Ka yi haƙuri, goben Allah ya kai mu ka shirya ka sake zuwa. Aka yi sa'a sai ka dace, sai ka ga an dace, ka ji? Kaka ce ba za ka ji ba. Yawwa. Yawwa, ka je gida, abincinka na nan. Dama haka rayuwar take ai, sai a hankali, ba a samun abu da cikin jin daɗi.
Abdalla ne dai, Abdalla ne dai, gashi Abdalla ne dai, Abdalla ne, Abdalla ne.
Yalla, ka dawo?
Na dawo.
Kai, sanda dawo. Ya na kaka ne farin ciki yau?
Inna.
Na ga kana ta dariya fa.
Alhamdulillah.
Mun gode wa Allah.
Na samu aiki.
Alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah na gode maka. Kai, na ji daɗi. Kai.
Kin ga appointment letter da aka bani na kamfanin.
Eh?
An bani aiki a kamfanin da suka kira ni interview ɗin nan.
Eh.
Sun bani aiki a matsayin marketing manager na kamfanin.
Allah na gode maka, alhamdulillah. Allah ya karɓa addu'a.
Nan kuma bugu da ƙari.
Eh.
Sun bani gida, sun bani mota da zan riƙa zirga-zirgar aikin kamfani.
Abdullah, gida? Har da mota?
Kwarai kuwa.
Kai, masha Allah, Allah mun gode maka, Allah ya dubi wahalar mu, Allah na gode maka, kai na ji daɗi.
Da haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba in na so nake mu tattara kayan mu yanzu mu koma gidan.
Haba Abdullah, daga samun gida kuma yanzu sai mu koma.
To inna, me za a jira kuma?
Ai ba a koma sabon gida yau yau ɗin nan ba, ai ai wa makota ma sallama, mu dan kikkitsa yan kayayyaki kuma. Duk da dai ba na son dai a tashi dai sabo turken wawa nan gidan kuma.
Ina ai in aka samu ci gaba mama ba a barin a zauna a kuma baya.
Wannan haka ne, to dai haka barin ɗauko mayafi na.
To ni ma barin ki.
To. Eh? Abdullah, yanzu a wannan ƙerarren gidan za mu zauna?
To ai haka abin yake inna. Bayan wuya dama aka ce sai daɗi kuma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shine ribar addu'an da kika daɗe kina yi mu.
Alhamdulillah.
Mun sha wuya a baya amma yanzu gashi abin ya zama tarihi.
Mun gode maka. Allah mun gode maka. To, yanzu kuma wani hanzari ba gudu ba. Yanzu ba abin da isaura. Illa kuma a nemo abokiyar zama. Ka nemi aure. Kai aure kai ma. Kaga shi kenan, shine babban kammalu cikar kamalarka. Ka ɗa namiji. Ka nemo abokiyar zama ai aure.
Gaskiya ne inna. Dama gaskiya manta ne ban faɗa miki ba, akwai yarinyar da nake so.
To.
Kuma mun daidaita tsakanina da ita.
Yawwa.
Yanzu abin da za a yi, zan ɗauko ta in kawo ta wurinki Idan kika amince da ita sai ya magana da iyaye.
Yawwa. To alhamdulillah, na ku ji daɗi. Na yi farin ciki wallahi. Allah ya sanya alheri.
Mu je in nuna miki ɗakunan da shauran wuraren.
Lafiya ta more. Allah sanya alheri. A'a.
Duk na riga na gama tattaunawa da waɗanda suka dace a game da batun aurenmu. Kuma mahaifiyata ita ma ta amince 100%. Yanzu kawai abin da nake jira ke kaɗai nake jira. Ki sanar da iyayenki, ni kuma in samu in turo magabatana su yi magana da su.
Ai kai ma ka san a na ɓangaren babu wannan matsalar. Tuni muka daɗe da shirin hakan.
Gaskiya na ji daɗin wannan maganar. In dai ko haka ne, to ina komawa zan sanar da su za su zo.
Kaga shi kenan, na shiga gida sai na sanarwa da iyayena.
Gaskiya haka yayi kyau. Sannan na yi wa mahaifiyata alƙawarin cewa zan kai ki ku gaisa da ita. Yaushe yake da lokaci?
Duk sanda ka tashi sai mu shirya ko da wani lokaci ko?
Haka ne? To in dai ko haka ne, zuwa gobe da yamma ki shirya sai yanzu in ɗauke ki mu tafi.
To Allah ya kai mu.
Ni zan ƙarasa ofis saboda wannan zancen ma kawai na ce bari in biyo in sanar da ke sai mu ci.
Tun yanzu?
Ƙwarai kuwa. Sai mun yi magana.
To.
Abdalla ne masoyina. Farin ciki na Abdalla, riƙe kalamai na jimla, da ni da kai mi soyayya, ban zo da zancen wasa ba.
Farin cikin raina ke ce, riƙe kalamai na jimla. Da ni da ke mi soyayya, ban zo da zancen wasa ba.
Farin cikin rai soyayya, farkon shirin aiki niyya, Abdalla ne bawan Allah, na gaske bai san wasa ba.
Na buɗe shafin soyayya na yau gamo da abar ƙauna. Masoyiya ta ke ɗai ce a zahiri har ruhina. Masokiya zan min tilas samin ki shine burina. Ki so ni yadda nake son ki dan kar da fiye min illa.
Farin cikin rai soyayya, farkon shirin aiki niyya, Abdalla ne bawan Allah, na gaske bai san wasa ba. Ga so da ƙauna ya ratsan cikin jini na har tsoka, rabin jiki ka zan mutumin rayuwa ta ka haska. Abdalla jalan zami na ƙyale batun 'ya'yan kuka, idaniyata na kanka baiti na ƙauna na kwalla. Farin cikin rai soyayya, farkon shirin aiki niyya, Abdalla ne bawan Allah, na gaske bai san wasa ba.
Bakin ciki ne na kauce wani da zarar na ganki. Sakamakon soyayyar mu shine a cikin aure ki. Domin yabanyar shuka ta fitowa da zubin taki. Farin wata shi da zara suna da daɗi gun kalla.
Farin cikin rai soyayya, farkon shirin aiki niyya, Abdalla ne bawan Allah, na gaske bai san wasa ba. Farin cikin rai soyayya, farkon shirin aiki niyya, Abdalla ne bawan Allah, na gaske bai san wasa ba. Kamar jini yanayin hanta ne ma kamar ka kamata ce, da ni da kai in an duba so da ƙauna mun dace. Abdalla in ka guje min zana rasa rai ko in zauce, zancen ka ke min allura ni ba ni yin hangen daula. Farin cikin rai soyayya, farkon shirin aiki niyya, Abdalla ne bawan Allah, na gaske bai san wasa ba.
Yau sanda ni na rabo yinsa cikin ruwa na ga allura. Ya so da gaskiya shi ne wanda ba shi yin hangen naira. Kitar daban ce na ce ko cikin dubu in an tara. Na baki yarda ke ma karkiya da ni domin Allah.
Farin cikin rai soyayya, farkon shirin aiki
A'a.
A'a, wa alaikum salam.
Kun iso? Yattawa ta iso?
Inna ga Aziza dai yau na kawo.
Masha Allah.
Mama, ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Na gajiya.
Sannu yawwa. Sannu. Ya mutan gidan?
Lafiya lau. Sun ce a gaishe ki.
Na ansawa. Bismillah Allah. Abdallah.
Na'am.
Da Allah zo, ina son ganka.
To ina.
Tambaye ka. Da gaskiya yarinyar nan kana son ta a cikin zuciyarka?
Bare ko Umma, ina son ta. Akwai matsala ne?
To ai gani na yarinya ce a tsatsaye, idan ta a tsatsaye. Kaka kuma a ce ka aure ta mu zo ta zauna mana a gidan nan?
To Umma, Aziza fa yarinya ce karama. Ba irin rikakkun matan nan da yake zulumi ba. Amma idan da akwai matsala, in kika bani izini sai in je in sanar da ita cewa mu yi haƙuri da juna. In yi so ta samu wani, ni kuma in je in nemi wata.
Ba a yi haka ba, ka a ce na shiga lamarin aure. Na ɓata lamarin auren ku. Ni gani nake yi kada ka zo ka aure ta. Talla ta kasa maka biyayya. Kamar ba za ta iya bin ka sau da kafa ba.
Umma, ba haka Aziza take ba. Yarinya ce mai ladabi da biyayya. Kuma ina da yaƙinin insha Allah in dai ta shigo gidan nan za ta yi mana biyayya.
To Allah isa.
Amin Umma.
Allah isa haka ne. Ka je ka same ta.
Aziza,
Na'am.
tashi mu je in kai ki gida.
Tun yanzu haka da wuri?
Eh, Umma ce ta aike ni wani wuri, to bana so in bar ki gaskiya a nan ki zauna ki ta jiranta kuma.
Amma ai ba mai sallama ba.
Umma da kunya ba ta iya fitowa ba tunda ta shiga, ba ki ga daga zamanta ta tashi ba. Tashi mu je ka.
Shikenan, tashi mu tafi.
Abdalla ne, Abdalla ne ya girma, Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
To, ni zan fita.
An shirya? Ina son magana da kai.
Kai Aziza. Wani irin magana kuma ni da nake shirin fita wajen aiki?
Ka yi haƙuri, maganin ba mai tsayi ba ce.
To ina sauraron ki.
Kuɗi nake so ka bani.
Me zaki da kuɗi kuma?
So nake na fara sana'a don na dogara da kaina, kaga in wani abu ya tashi ba sai na tambaye ka ba.
Eh to wannan ma tunani ne mai kyau. Amma kamar dubu nawa ke buƙata?
Miliyan 1.
Miliyan 1. Haba Aziza. Ke ce za ki iya juya naira miliyan 1? Kai, ke ma dai da shirme wallahi. Ai na ɗauka irin ɗan kasuwancin da mata ke yi a gida da bai kai ya kawo ba da suke buƙatar naira 10,000 ko 20 za ki tambaya.
Haba, haba, me zai na 10,000 ko 20,000? Kasuwanci fa na ce maka fa zan fara.
To shikenan na ji, zan yi shawara.
Ni zan sama da kaina. Ya yi kyau.
Godiya nake. Sai na dawo.
Abdalla ne, Abdalla ne ya girma, Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Aka shirya?
Na shirya ina.
To.
Zan tafi. Amma akwai magana da nake so mu yi a ɗan gurguje.
To bismillah. Ka zauna.
Bismillah. Dama Umma, Aziza ce ta nemi da in ba ta kuɗi, wai tana so ta fara kasuwanci. To ni kuma kuɗin da ta tambaya ya yi yawa nake gani, dan miliyan 1 ta ce in ba ta. Ni kuma sai nake gani kamar ya yi yawa, amma shi ne ce bari dai in zo wurin ki in nemi shawara ki gani. Idan kina ganin ya dace in bata, sai in bata, ba matsala.
Ito, ni dai ka san ba zan shiga tsakaninka da matarka ba. Kuma duk abin da za ka yi mata ba na baƙin ciki ko ƙyashi akan abin da za ka yi mata don matarka ce. Amma a gaskiya miliyan 1 ta yi yawa a dai irin sana'ar mu ta mata ta gida. Ɗan abin da bai fitaro sisi ba, a ɗan samu ɗan kuɗin da za a riƙe a hannu na ɓatarwa, miliyan 1 kan ta yi yawa gaskiya.
Ni ma dai abin da nake gani kenan.
Yawwa. To ba komai. Ka bar ni za mu yi magana da ita.
To shikenan.
Eh, ka bar abin a hannuna.
Ni zan tafi.
To shikenan, a da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye. Allah ya ba da sa'a. Allah ya tsare.